To mun tuntuɓi Farfesa Bello Makama da ke koyarwa a wata jami'a a Buffalo da ke New York a nan Amurka akan yadda yake ganin abubuwan da shugaba Biden ya taɓo a jawabin nashi.
Muhimmin abu da ya nuna a nan, zaka ga ya magana ya ce rashin aikin yi ya yi ƙasa, ya dawo kimanin 3.4%. Banda rashin aikin yi, sun samar da misalin ayyuka na manufacturing wanda sun kai sama da 800,000 a ƙasar Amurka. Sannan farashi na gas, na gasoline wanda ya dinga tashi lokacin bayan COVID, shi ma an yi ƙasa da shi da misalin dala 1.5. Abubuwan abinci sun yi ƙasa. Sannan an samu kimanin miliyan 10 na Amurkawa a yanzu suna neman su applying for businesses da za su. Abu ne mai matuƙar muhimmanci, saboda in ka duba shi rashin aikin yi, yau sama da shekara 50 ba a samu shugaba da ya samu irin wannan muhimmin abu ba.
Shin me za ka ce a game da batun matsalar da ake samu a nan Amurka ta yawan harbe-harben bindiga haka nan kawai a waye gari wani ya ɗauki bindiga ya kashe mutane haka? Me za ka ce a game da wannan abin yadda ya shafi jawabin shugaban ƙasa?
Yawwa, Malam Haruna, in ka duba ya yi abin da yake a al'adance, shugaba Biden ya yi abin da ake a al'adance shugabanni da yawa sun yi. Za su gayyato mutane sai su zama misali. A nan floor ɗin da ake yin shi speech ɗin. Ya yi zancen banning na assault weapon. Har ya kawo wani yaro wanda in ka duba satuttukan baya akwai wani ɗan Amurka wanda Brandon wanda ya tashi ya yi je wani ya zo da bindiga ya cikume shi har ya karɓe bindigar daga hannunsa. Kuma ya ƙara da cewa a 1994 Congress da American sun sani lokacin da aka samar da doka da ta yi banning waɗannan irin waɗannan makamai, an samu reduction na crime a cikin America gaba ɗaya. So yana kira gare su kan lallai lallai da a ci gaba haka. Ya yi misali da Uvalde, Texas, wanda shi ma waɗannan abubuwa ne da sun zama kamar ruwan dare a America. So a nan ne ya sako wannan magana. So a nan ne ma yake zancen kuma ya kawo maganar 'yan sanda, harkar 'yan sanda. Akwai wanda wani baƙar fata da aka kashe a nan Memphis, Tennessee, wanda shi ma satukan baya ne, amma bai fi sati 2 ba su aka yi cajin su 'yan sanda mutum biyar da suka dinga. So yana kiran Congress su zo a samar da reform na harkar training ga 'yan sanda da shi wannan da na gaya ma.
Ganin cewa majalisar nan a rabe take, misali 'yan jam'iyyar adawa su ne suke da jagoranci a majalisar wakilai. Shin kana ganin wa'innan abubuwa da shugaban ƙasa yake so a yi, kana ganin zai samu nasara wajen aiwatar da su?
To, abu ne gaskiya zai kasance da wuya, saboda harkar boda da harkar fentanyl, gwamnatoci da dama sun zo sun shuɗe a Amurka. Kowa ya zo ya ƙoƙarinsa ya tafi, amma ba a samu ba.